Babban abin da nake jin daɗi shine ganin cewa na zo na samu kamfanin da ke cikin matsala, na fidda shi daga cikin matsala. Na zo na samu kafan sufuri ta jihar Gombe wanda sunanta ya duƙushe, na wani maida ita tauraro wanda ana zuwa ana kwaikwayo da ita. Na zo na samu direbobi da yawa suna zaune, motocin sun ɓaci, ba sa iya fita. Ni kuma na zo na mai da su kan hanya, suna tuƙi, suna kawo iyalansu abinci. Wannan su ne abubuwan da nake jin daɗi a gare shi.
To jama'a masu kallon mu, a yanzu haka muna tare da babban darakta janar na hukumar zirga-zirga ta jihar Gombe, wato Gombe Line, kuma shugaban da ke kula da tasha ta Ibrahim Hassan Dankwambo Mega Park da ke nan Gombe, wato Dr. Sani Sabo. Dakta, barka da shigowa.
Masu kallon mu da masu sauraron mu, assalamu alaikum.
To da farko Dakta, alhamdulillah, wannan wata dama ce muka samu, kuma ina tsammanin ita wannan tattaunawa ita ce irin ta farko da za a yi da kai tun lokacin da mai girma gwamna ya baka ragamar lura da tashar ko kuma gaba ɗaya ita wannan hukuma ta zirga-zirga, wato Gombe Line. Kusan yau za mu iya cewa ka kusa shekaru 3 kana riƙe da ita wannan hukuma. Da farko ma dai, ya ka samu ita kanta Gombe Line lokacin da aka baka riƙon ƙwaryarta?
To, alhamdulillahi rabbil alamin. Kamar yadda ka ce, kusan shekaru 3 da suka wuce, a ranar misali 31 ga watan Agusta na 23 kai, mai girma gwamna ya turo ni a nan wurin tare da umarnin cewa na zo ni a matsayin darakta janar kuma kantoma, saboda in zo a in gyara lamurukan da suke faruwa a wannan kafa ta sufuri mallakar jihar Gombe. To kuma babban dalili shine in ka gance mutum kantoma ya zo ne akwai matsaloli. Abin da ya sa aka turo ni kenan domin na gyara wannan matsalolin daidai gwargwado. Mun zo mun samu akwai matsaloli na basussuka da ake bin wannan kamfani. Da motocin nan karɓo su ake yi, gwamnatin jiha ta yi garanti, ko kuma in kun tara kuɗi, abin da kuka tara gwamnatin jiha ta cika muku, a karɓo muku sauran ku biya. Ana juya su, ba wai musamman da kuɗin riba gwamnati take yin su ba. So kuma akwai basukan da suka yi katutu wa wannan kamfanin, an gagara biyan su, da na bankin da na mutane wanda suka kawo kayayyaki wa kamfanin na yau da gobe, tun da kaga ana tafiya, ana shan mai, ana karɓan injin oil, ana gyara, ana waye daga wurin abokan hulɗa, da allowance allowance na masu aiki a cikin, da kuma tsare-tsare kala-kala da ke ciki, wanda ya sa motoci da yawa sun durƙushe suna tsaye. Bisa wannan umarni mai girma gwamna muka zo muka fara aiki. Ina mai alfahari dai na gaya maka, as of yau, duk wata mota ta wannan kamfani ta Gombe Line, in dai wanda za ta gyaru ne, bisa sahalewa da kuma kula na mai girma gwamna da dama da ya bamu, duk mun gyara ta. Ba ma gyara ba, mun ɗauki motocin ɗaya bayan ɗaya, kusan kashi 75 na cikinsu mun yi upgrading ɗinsu. Upgrading wato motan ta tsufa, mu gyara ta, mu dawo ta cikin hayyacinta, saboda Hummer bus suna da ƙarfi, kafin a kawo mana wani. Bayan wannan shine duk wani bashi da ake bin kamfanin nan, wani banki, mun biya kashi 100, ba bankin da ke bin wannan kamfanin ko naira ɗaya. Sannan individual mutane Masu karɓan wanda aka karɓi kayayyaki a wurinsu, ina mai tabbatar maka dai a kashi 99.9 kowa mun biya shi kuɗinsa. Mun kuma ɗora kamfanin kan turba, ba watan da ba mu biya kowa albashin shi da allowance ɗin shi. Babu satin da ba mu biyan overtime allowance, tunda ka san kamfani ne transport, ana fitowa da yamma aka aiki har dare. Babu satin da ba mu biyan overtime allowance ɗin mutane. Mun ƙirƙiri kuma sabukan dabarbaru kala-kala. Misali, a da zuwan mu layin Jalingo kusan ya mutu, ba a zuwa. Yanzu motocinmu kullum suna zuwa Jalingo. Layin Damaturu Potiskum, yanzu motocinmu kullum suna zuwa Damaturu Potiskum. Layin Biu, motocinmu kullum suna zuwa Biu. Layin Azare, motocinmu kullum suna zuwa Azare. Muna zuwa jihohi 17 a cikin jihohi 19 na arewa gabaki ɗaya. Jihar Kogi da jihar Kwara ne kawai za mu ce ba ma zuwa, amma kusan duk wata jiha na arewa muna zuwa, kuma su ma suna zuwa. Muna alfahari gaya maka muna da mota guda 92 wanda suke kan hanya.
A yanzu haka?
A yanzu haka. Bayan nan mun ba da gudunmawa gaya sosai a harkan town service operation, wato zirga-zirgar cikin gari, wanda mu ya saka an daidaita a kuɗaɗen mota a cikin gari maimakon da wanda suka tashin goron zabuwa. Amma mu da muka yi muna ɗauka ɗari ɗari a manyan hanyoyi ya sa farashin ya sauko, tunda mutane mutum zai iya sauka daga nan ya connecting ya tafi can. Mun yi ƙoƙari mun iya daidaito farashi saboda competition ko kuma gasa da ya shigo saboda zuwa mu.
Wannan faɗaɗa abubuwa da kai, wanda layuka da dama sun mutu, amma lokacin da Allah ya kawo ka riƙo a wannan hukuma, wannan kamfani, kamar yadda ka faɗa, ka dawo da layukan da suka mutu gabaki ɗaya. To yaya kai da kuma misali kaman tashoshi da suke wasu wurare, musamman irin babban birnin tarayya Abuja, wanda da kowa ya san dai Gombe Line a wuri ɗaya suke lodi kuma suke saukewa. Shin akwai labarin da muke samun cewa kun ƙara wata tashar inda kuke saukewa da ɗaukan fasinja? Me gaskiya wannan labarin?
To, shi ta wannan layin Abujan layi ne da ban taɓa manta da shi ba, saboda na yi a digiri na farko da na biyu a jami'ar fasaha ta Minna. Hanya da na san yadda ake shan wahala in an je an sauƙi kowa ka sauke shi a Mararraba. Sai ka zama wani lokaci in kai wasa shiga Abujan ko kuma kuɗin da zaka biya zuwa cikin Abuja sai ya zama maka babban matsala. Bisa wannan tunanin ne yasa zuwa na nace a'a, dukan motocin mu sun tashi za su tsaya a Mararraba, daga Mararraba su wuce Area 1. So da kowa ma za a shiga da kai Area 1 dukanmu. Idan motocin mu 10 ne suka shiga Abuja, duka sai sun tafi Area 1. To daga Area 1 ne za mu scheduling ɗinsu. Guda uku misali su dawo Mararraba, guda uku tsaya Area 1, guda biyu ta tafi Jabi misali, guda biyu ta tafi Daidai. Saboda mun buɗe a Daidai, wannan Daidai ɗin a dalilin mu shine muna da fasinjoji suke zuwa daga wannan wuraren da su Suleja, su Zuba, Abuja Road da Bwari, duka wannan area. So hakan ya ba mu ya taimaka gaya wajen matafiya 'yan arewa maso gabas da jihar Gombe, jihar Bauchi, jihar Taraba da ma masu shiga wasu ɓangaren jihar Borno suna amfani da wannan tashar namu ta Daidai da take Abuja. Kuma shi wannan layin Abujan mun kawo sabon tsarin taswira na zamani yadda shi za ka iya a booking ɗin shi online a www.gombeline.com. Za ka iya booking online, ka zo a yi verifying, sannan kuma ka zo ka shiga. Don kuma a kyautata lamari, mun ƙirƙiro a Courier and Logistic Unit. Muka je rijista, muka rijista da hukumar NIPOST.
Muna da alaƙa da su official, muna da license na yin courier and logistics services, yadda in mutum ka zo, muna da rumfar mu na 'yan courier, ka da parcel ɗinka da zaka sauka da zaka tura, to a wannan parcel ɗin za su caje ka a hukumance, a sa sticker, duk kayanka na hannunmu. Yasa ma nake amfani da wannan daman in kira da mutane, in ka za ka tura saƙo a Gombe Line, ka je ka tura a hukumance, ba wai ka je mutum ya tare ka kawai a hanya ka bashi ba. Akwai musamman ɓangare na wannan courier logistics unit, register da NIPOST, wanda za ka zo ka rijista, a sa sunanka, a sa maka sticker, in an je a kira ka, a karɓe ka cikin aminci da doka da oda. Sannan akwai tsarinmu da muka ƙirƙiro na fannin gyararraki. Shi sa kaga muka iya maintaining record ɗinmu, ba za ka samu motar mu tana tsaye ba. Muna da standing instruction ɗinmu na idan ƙaramin gyara ne, kada ya wuce awa 2 zuwa 6. Idan matsakaicin gyara ne, awa 24. Idan babban gyara ne, kada motar mu ta wuce awa 48 tana tsaye. Wannan shine target.
A ko ina a Najeriya, duk inda kuke zuwa?
Ko ina shine target ɗinmu, sai dai abu ya fi ƙarfin mu. Duk inda muke, a kowane gari muna da alaƙa. In ka je Kano, muna da alaƙa da Sabiyo Mechanic a cikin Kano Line. Duk abin mai faru ko akan hanya ne, zai mu zo. In ka je Kaduna, akwai makanikan da muke alaƙa da su. Idan ka zo ka Jos, muna da makanikan muke muka alaƙa da su. A nan headquarter muna da workshop ɗinmu. In abin da za mu tashi daga nan direct ne, za mu tashi mu je mu yi. In kuma yayi kusa da can, za mu sa wannan makanikan da muke alaƙa da su a zo a zo a gyara.
Ma'ana Wannan tsari na gyare-gyaren motoci, shin kai ne ka kawo shi ko dama ka zo ka same shi ne, watakila sai da ƙara inganta shi da kai?
Eh, to ai dan bayan da za a yi a ce akwai kamfani kamar haka ba a tsari. Na zo na duba matsalolin da yake saka a samu moto ta zauna ɗan lokaci ba gyara ba, kuma ka ganta akan jack ta daɗe. Menene matsalolin, major matsalolin motocin nan? Misali, ka samu ko axle ne, wato gindi, ko gearbox, ko kuma inji, babban abu guda uku nan. Sanda na ƙoƙari na ga na yaƙi wannan, na yi eliminating duk wasu motar mu ba za ga akwai matsalan axle, matsalan gearbox ba, no. Sannan ƙoƙari muka ga mun eliminating wannan abu. Sannan muka dawo su kansu injin ɗin, a wanda ya kamata mu samu sabbin inji muka saka musu, wanda ya kamata mu sa musu sabon ko block engine ko crankshaft, muka cewa muna sa musu. To shi yasa kake ganin fleet ɗinmu ya zauna a sosai na motoci 92, kuma kullum suna kan hanya.
To da a baya akwai koke-koke musamman daga su kansu direbobin motocin Gombe Line, wanda da dama ake ganin kaman an wofantar da su, ga su dai kullum suna kan hanya amma babu wani abu na jin daɗi na welfare da suke samu. A yadda muka samu labarin cewa zuwanka ka canza wannan tsarin, wanda za a iya cewa direbobi na Gombe Line suna daga cikin waɗanda za a iya cewa suka fi samun kulawa ta musamman daga ita wannan kamfanin. Shin me gaskiya wannan abin da muka ji, kuma menene ya ja kai wannan aikin?
To ayyuka ne, ka san ka kawo, dole mutum zai kalle ka ta biyu. Idan ka so ka yi aiki a gyara, dole ka dawo. Mun zo mun samu allowance ɗin da ake biya, muka ƙara. Bayan muka ƙara, muka ga yaya za mu tabbatar cewa an samu constant flow ana biya. Da ana biya a hannu ne akan teburi. Mu kuma ka ce a'a, kowa ya buɗe account, muka tsari muka bar kowa duk inda kake a Najeriya, an ƙarshen wata yayi ka fita aiki, allowance ɗinka zai isan maka, babu shi a layi. Kuma kan nuna mana muka san a'a, waye ne direban da ke nan kuma waye baya nan. So ka sai wanda ke aiki ne, wanda muka san yana ciki da direba da safiya muke biyan shi. Sannan kuma trip allowance ɗinka, duk lokacin da ka tafi, bayan kuɗin mai akwai allowance ɗinka. Tun anan kafin ka tashi za a baka allowances ɗinka. Sannan duk shekara kuma muka zo mu yi meeting mu ga performance, wani direba ne ya fi tsafta, wani direba ne ya fi wanke motan shi ba, wani direba ne bai taɓa yin accident ba a wannan shekaran ko kuma shekaru 2, waye ne bai taɓa accident ba, sai mu ɗauka mu bashi. Sannan kuma bayan wannan muna da ƙa'idodi, muna test na jinin direba mu gani cewa baya shaye-shaye. So therefore in muka same kana shaye-shaye, a gaskiya a policy mu ni bana kora wai don na same kana sha. Abin da nake sai dai in ka yi rehabilitation, za mu tura ka rehabilitation ne. Mun samu ƙwaya a cikin jininka, kana shan wani abu kenan, to za mu tare da hukumar NDLEA suka ba mu zo da kana sha, shikenan sai mu ce to ka tafi rehabilitation. Menene shawarar likita? Ba za ka sha ba, mu sai bayan wata 3 mu gwada ka, bayan wata 6 mu gana ka, in mu tabbatar babu ya fitan ka ya jiki baka yi, sai mu mai da kai kan
Daga lokacin da ka fito da wannan tsarin, Kun samu wasu direbobin naku da wannan, ko dai har yanzu ba a samu ko ɗaya da
Akwai ɗaya zuwa, ina ganin ko guda uku da muka taɓa samu, kuma alhamdulillah mun saka su rehabilitation, tunda damun ba wai sun fita yajin su ne, a'a, a routine check ne muka samu. Da muka samu ko mun sa su akan rehabilitation, kuma alhamdulillah dukansu mun koma musu test, they are free, kuma suna nan.
Kuma sun ci gaba da aikin su.
Sun ci gaba da aikin su. Kuma motar mu yanzu haka, ko goga wani kai, in motar mu ne, shi direban da ya goga, mun dawo sai mun je ya wannan test din. Yanzu direban mu ya fita ya dan bugi mai mashin, in ya dawo aka ce direba kaza ya bugi mai mashin, ga hoto ga komi, first shine zai je involve to drug test, mu gani cewa a haka kawai yayi ne ko kuma kawai akwai wani influence wani abun da ke sha. So kowa ma yana ji kana yin accident, to fa you have to be, zaka zo dole ka tafi, ko lokacin routine da muke yi ko bai ba kai, you go mu testing din ima cewa baka cikin baka ba
To kusan abubuwan da suke faruwa, ana ganin an samu sauyi na yadda kai baka amince da ci gaba da zama a ofis kawai ba. Kakan tashi musamman ma da sassafe lokacin da ake lodi, wataƙila ma kakan fito nan kamar yadda muka samu labari kamar 5 ko 6 ma na safe, wataƙila duk motocin da za su fita a gaban idonka suke. Shin me baka karsashin kaga ya kamata ka dinga cuɗanya da ma'aikatanka da kuma shigowa cikin su kaga yanda ake lodin da kuma tabbatar cewa kowace mota ta tafi cikin kwanciyar hankali?
To, kaga harkar sufuri harka ne wanda yake da aka ce shi irin shi operations. So harka ne wanda yake buƙatan a 24 hour cycle ne, kuma yana buƙatan sa ido. So therefore sai na samu active participation. Ba wai fa na yi karatu a fannin operation na jirgin sama da transport ba, wai ban karanta ba. Mutane da yawa suna kallon akan mutum wanda kwata-kwata ban taɓa na ina da ilimi na wannan operation da na yi course a kai, kuma na taɓa aiki a na operation da tsarin harkar sufuri na sama. Sannan kuma na yi manaja a private organization na handling ɗin motoci kafin na zo na wannan. Saboda haka dole in zo in shiga ciki in ga ya ake yi. So in kana waje ka zo na office, baka san me ake yi ba. So ina ciki da ni ake yi. Babu component ko kuma wani department a nan da ban san ya ake ba, ban san ya ake, ban san me matsalolinsa ba. Saboda a kowane department
Ba na kai ba kawai dan zama ofis na kama maka labari.
Ba department ɗin da bana participating a ciki. Traffic department na participating, safety department na participation, ticketing na participating, commercial na participating. Saboda haka, saboda alaƙa na ya sa mutane da yawa masu da alaƙa da ni, sai kusan ma masu imo masu chata ni suka fi kira ma. Saboda haka na commercial department sosai sosai. Haka traffic za a yi schedule, duba schedule ɗin, sannan zuwan ga schedule ɗin da aka yana bi. Haka safety, motocin da suka yi da aka schedule lafiyan su kalau. Idan ina zaune in na ga mota, first impression, ko da tashi ne akwai problem, zan ce a motar ta tsaya a canja wata, ko da ƙaramin problem, saboda lokacin da aka tashi impression na passenger in ya ga wani abu zai ce a tunda muka tashi ma akwai wani matsala. So ko da batir ne yake sanyi, zan ce a motar ta tsaya zuwa a saya mata batir, ya tafi a next schedule ko schedule ɗin gobe.
To ya batun tsari na inshora? Akwai tsarin inshora a tsarin ku na Gombe Line ko a'a har yanzu ba ku ba?
So inshora na ita motan ko kuma na mutane?
Eh, misali wasu zaka samu akwai inshora na motar, akwai inshora na fasinjoji.
Inshora sai na mota da gwamnati ta yi, amma inshora na mutane mu ba mu da inshora na mutane.
Daga baya lokacin kuna zaune a tsohuwar tasha ta cikin gari. Bayan an kammala, lokacin da mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa ya kammala aikin wannan titi ko wannan gagarumin tasha wacce za mu iya cewa gada ya yi, wanda an saba a baya kuma duk lokacin da sabon gwamnati ta zo ta gaji abu takan watsar da shi, amma shi za mu iya cewa mai girma gwamna mutum ne wanda ya yarda da continuity, kuma ya zo ya ci gaba har aka kammala wannan gagarumar tasha, kuma saboda karramawa ya sa wa sunan tsohon gwamnan da ya fara aikin wannan hanya, wato shi tsohon gwamna Ibrahim Hassan Dankwambo. Bayan ka zo wannan tashar, ya kusan an samu rigingimu da kuma matsaloli, ya kai handling ɗin wannan matsalolin har kuma aka ce tashar ta zauna ga yadda take a halin yanzu?
To alhamdulillahi, muna gode wa mai girma gwamna bisa abu biyu kullum na faɗi. Na ɗaya, tun da aka yi wannan kamfani na sufuri na Gombe Line, ba gwamnan da ya taɓa zuwa ya siya wa Gombe Line mota ya wuce 40 ma. Amma shi mai girma gwamna ya saya wa Gombe Line mota 80.
Karon farko ya sayi guda 50, karo na biyu ya kawo guda 30, ka guda 80. Kaga ya beating ɗin record ɗin kowane gwamna. Kuma muna kyautata a cikin wasu watanni masu zuwa za a ƙaro wasu, saboda yanzu ita hukumar sufurin mu nan, bayan mun gama biyan bashi, mun iya, kamar yadda ce maka, mun iya tara kuɗin mu yanzu, wanda muna jiran mai girma gwamna ko kuma gwamnatin jihar Gombe, daga yawan kuɗin da muke da shi da muka tara, za ta shi za ta saya mana ko kuma za ta ciko ta saya mana, don a ƙaro da yawa, ta iya ta cika mana sai ta saya mana. Saboda mene? Muna ganin mun yi ƙoƙari tunda mun iya tara kuɗin da za a iya cika mana, a kawo mana wasu sababbi. To, a abun lokacin da aka ci za dawo nan, mutane da yawa sun karaya, amma ina da ƙwarin gwiwa. A ɗan san adam yana gudun canji. Ni kuma kullum a mutum ne da na imani da cewa in abu sabon abu ya zo, ka rungume shi ka gwada. Ni na yi believing sai na gwada abun bai yi ba, yasa na sake na dawowa na jagoranci. An samu rikici kala kala, amma bisa kyakkyawan fahimta da mutane, saboda bayan ina Gombe Line, mai girma gwamna ya kwamiti ya ce in shugabanci tashar don a samu doka da oda. Da muka zo, an samu lokacin da aka ce an taso da mutane hayata hayata, saboda haka an zo an samu rashin bin doka da oda, shaye-shaye, yara duka suka dawo cikin gari, saboda an samu different ƙungiyoyi da wasu kamfanoni suna neman fasinja, wannan ya ja wannan, wannan ya ja wannan, ana ba da kuɗi ma don a samu fasinja. Duka wannan abun ba ƙaramin abu bane. Sannan muka zauna tare da haɗin gwiwan rundunar 'yan sanda, civil defense, immigration, NDLEA, NAPTIP, duka muka zo muka zauna muka ta na kira kuma ƙungiyoyin nan. Alhamdulillah, duka coincidentally da NURTW da ita RTEAN da NARTO, dukkan wanda suke shugabancin nan muna da alaƙa da su, mun san juna a waje ko kuma mun yi alaƙa, wasu ma abokaina ne, wasu ma classmate ɗina, mun rayu da su cikin yaranta. Muka zo muka zo na gaya wa kanmu gaskiya, na jagoranci muka sake tsarin jadawalin tashar nan bisa umarnin gwamnatin jihar Gombe. Muka yi tsari yadda yanzu duka terminal ɗin mu taran nan ko ina ana yana aiki, kuma ba a lodin gari biyu. Lodi kala biyu ne a cikin tashar nan: ko motocin gwamnati su Gombe Line, su Yankari Kano Line nasu, ko kuma gefe ɗaya mota ɗaya ne. In Bauchi zaka je yanzu, turn 1 sai a ce Union su loda, turn 2 Employer su loda, turn 3 NARTO su loda. Haka za a dinga zagawa, za a dinga zagawa, komai a tafiya cikin tsari. Misali, in zaka je Bauchi ka terminal 5, in zaka je Kano ka terminal 6, misali in zaka je Yola ka terminal 7, in zaka yawo a cikin garin Gombe, misali irin local route, zaka je terminal 8. Idan kuma zaka tafi irin su Lagos, Port Harcourt, Abuja da buses, su kuma kana terminal 9. In kuma zaka tafi Lagos a area Gombe Line, kana terminal 1. In zaka tafi su inda area Gombe Line da su mass transit na jihohi kenan, na su kuma zaka yi terminal 4, duk inda ake lodi kenan. Saboda haka yanzu ana zaune cikin tsari, ba guje-guje. Wannan karɓan after ɗin duka mun hana. NDLEA suna aiki don ka zo ka tashar nan ka ga kamar ba tasha irin da aka sani ba, ba wani shaye-shaye. So mun dawo da doka da oda a cikin tashar nan, kuma kowa yana zaman lafiya cikin aminci. In ka zo ma za ka yi wani abu a cikin nan, mu ɗin ne hukumomin tashar nan za mu kama, ko kana neman mai laifi, da mu za mu haɗa.
An saba mai da tashoshi wurin da ake safarar ƙwayoyi, mutane da sauran har wasu haramtattun kayayyaki. Shin a matsayinka na jagora a wannan tashar, akwai wasu matakai da kuka ɗauka, da kuma irin in kun ɗauki matakan, wani irin nasarori aka samu wurin ganin cewa an daƙile irin waɗannan abubuwa?
Sosai. A hukumar NDLEA musamman muka gata muka bata office. Yanzu muna da outpost na hukumar NDLEA a cikin wannan tasha. Sannan a duk terminal ɗin da ake lodi a nan tashar nan suna nan, mun ba su, muna ɗinka muna zagawa da su. Idan sun gani za mu ba da dama su kama, za su kuma kama. Idan mu muka ga suspecting, mu da kanmu mun kama. A nan tashan mun kama ice cocaine, ko mun hukuma mu, mun kama wiwi, mu an kama ƙwayoyi tare da hukuma. An kaje akwai record ɗin a wurin hukumar NDLEA, mun kama sosai sosai. Sannan duk wasu yaran masu shaye-shaye, masu sayarwa, duka an hana su. Saboda da wuya yanzu a cikin tashan nan ka samu wani mai sai da ƙwaya ma, babu shi, babu shi. Sannan sha ɗin ma baka saka buɗe a cikin tashan nan ka sha wiwi ko ka sha wani, an kama ka, za a kama kuma za a ɗauki mataki a kanka. Saboda haka shi yasa ga babu shaye-shaye nan, akwai hukumar. Bayan wannan ma akwai hukumar NAPTIP. Ina mai alfaharin ce maka sama da yara 100 Wanda ya shafi za a fita daga su daga cikin jihar Gombe, ko kuma za su bata, ko sun bata, ko sun fito yawon dandi, wanda tsare da haɗin gwiwar hukumar NAPTIP da hukumar immigration, wanda muka iya tarewa, muka mai da su iya wurin iyayensu, muka haɗa su da iyayensu. Wasu mu a nan Gombe Line ne za mu samu takarda daga hukumar NAPTIP da ko da Women Affairs, mu haɗa da jami'ansu, mu kuma mu bayar da seat kyauta as a corporate social responsibility, a mai da su wurin iyayensu. Muna nan da yawa, ina gaya maka muna da record sama da mutum 100 wanda mun yi. Sannan a duka cikin tashar na kakewa akwai hukumar NAPTIP da jami'an tsaronmu da kuma safety office ɗin suna dubawa. Idan su ga mutum da ba su yi da shi ba, ko yaro za a tafi da shi, ko mama ba da ba ta ba, za a kira ta gefe a mata bincike. Kuma akwai
Ma'ana wannan matakai a tsarin Gombe Line yake ko dukkanin sassan da ka bayani, dukkanin inda ake
Wannan duka ai mun da ina maka bayanin a jagoranci nake wannan tasha din, saboda ai ba za zauna duka tashar na cin babu shugabanci ba. Bisa hukumar gwamnatin jihar Gombe ta yi kwamiti, wanda cikin kwamiti ɗin nan akwai ni, akwai yan GOSUPDA saboda bin tsari, akwai su facility management company da suke kula da tasha, akwai member daga hukumar tsaro ta farin kaya, akwai member daga su yan sanda, akwai GOSTEC wanda muke duba don an bi doka da oda. So wannan duka terminal ɗin nan haka ake yi. Su NURTW da RTEAN da NARTO, wanda su ne manya-manyan ƙungiyoyin da suke harka cikin tashar nan, duka suna ba mu haɗin kai. Daga sun ga abu da su kira attention ɗinmu, kuma za mu zo mu yi. Kuma ina gaya maka ana samun kyakkyawan har makami a kwanaki, har alburusai da bindigogi an taɓa kamawa tashar nan, kuma su mutanenmu na ma'aikatanmu na tashar ne su kama suka ba wa jami'an tsaro. Saboda haka ana kula da mutane. Ko zuwa kai tashar nan da ka wuce awa 24 kana zaune, za a mana reporting. Ka zauna tashar nan daga safe, ina gaya maka, zuwa dare baka je ko ina ba, za ga wani ya zo yana nan a tashar nan har yanzu bai tafi ba. Da safe motoci suna wuce, bai tafi ba. Dan jami'ai da suke wurin na farin kaya suna nan, za su je su maka interview: me yasa baka tafi, me yasa kake jira? In taimako ne, in kuɗin mota ne baka da shi, sai mu zo mu duba. Mana tsarin da muke yi na taimakon mutane, mun san dole irin wannan lafiya wani za mu ce in za ka ba da rabi ne, in ta kama ma akwai lokacin kuma ba da aljihu ko kuma ba da complimentary, tunda ya zama na dole ne ga mu ɗauke. Akwai ɓangaren kiwon lafiya ma, akwai musamman a clinic a nan wanda mutum ya zo, saboda kaga nan point of entry ne. Mai girma gwamna ya sa an babu kaman quarantine center. In ka shigo yanzu mu ganka da alaman wani rashin lafiya da mu gane ba, ko ka zo da wani ciwo, ko kuma a hanya mutumin ya mutu a cikin mota, su wannan a clinic namu da zo su quarantine din motan, su ɗauki gawan ko kuma su ɗauki wannan mara lafiyan, a ga an gyara cikin motan, sannan a kai shi a babban asibiti za a kula da shi. Akwai wannan tsarin sosai sosai. Sannan duka akwai kayan aiki da aka ba mu na gwada temperature da sauransu a duka terminal. In an ga mutum kan bai ba, za a iya gwada shi, wanda in an ga temperature shi wanda bai kun ka je ka taɓa shi da hannunka haka saboda kai zo matsala, sai a kira wannan jami'an na musamman su zo su duba. Akwai tsare-tsare sosai sosai.
To kwanan nan an ga wasu 'yan matsaloli da suka taso a cikin wannan tashar, wanda kusan an ji maganganu can da can, can da can na ko'ina tsakanin ita hukumar da ke lura da wannan tasha da kuma kamfanin Gombawa Motors. A matsayinka na jagora, akwai wani abu da aka ɗan tufa akan wani abu?
To, kasan in akwai lokaci akwai dogon magana, amma abin da muka ce a zama na farkan tasha, tsare-tsare a nan iya da mugun wahala, iya da kuma mugun son. Ko shigowar kan nan ka gan da mutane da yawa, kullum akwai abubuwa da muke sulbi. Muna da ƙa'idodi da ke cikin tashar nan na kowane kafa da kan Gombe Line, NURTW, RTEAN, NARTO, wanda kowa sai ya bi. Cikin ƙa'idodi shine tunda an zo an haɗu a wuri ɗaya, idan kowa ya ce zai aiki shi ɗaya, ana samun guje-guje, tsalle-tsalle, sace-sace, ƙara kuɗin motan fasinja, biyan kuɗi domin a sayi fasinja, saboda kowa yana so. An saka motan Abuja misali a lokaci ɗaya, NURTW ta saka, RTEAN ta saka, NARTO ta saka, wasu kamfani sun saka gabaki ɗaya a motan Abuja a lokaci ɗaya. In ka shigo nan tashan, wannan ya jaka, wannan ya buge ka, wannan ya jaza kanka, wani kuma za ka biya kuɗin moto 20,000. In ka biya 20,000, wanda ya kawo fasinjan sai a ce a bashi 3,000 ko 5,000. Kaga gwamnati ba ta zo irin wannan abun na faruwa ba for safety mutane. Aka canza tsarin, aka ce to kowa ya bi wannan dokokin. Abuja kuke zuwa, to Abujan nan layi biyu ne.
Su Gombe Line, su Yankari, su Kano Line, ga yanda su occur ɗinsu. Ko kuma fa NURTW, ko akwai line da ke ake RTEAN mato, shikenan, za a sa mota ɗaya. Idan wannan ta cika, wannan ma ya cika. Idan wannan ya cika, wannan ma ya cika. Idan wannan ya cika, wannan ma ya cika. Duka ƙa'idodin nan, kowa da ya shiga inda ya zauna da aka gyara, aka mai da komi. Mun zo ita wannan a Terminal 9, inda muka sa duka masu buses ɗin wanda suke wanda NURTW, RTEAN da kuma NARTO zo su zauna su yi aiki tare. Wato akwai Gombe City, akwai Gombawa Motors a lokacin, akwai kuma Ada Gombawa da kuma wasu private ma masu zuwa Enugu. Muka ce a zo a zauna a yi aikin nan tare bisa doka da oda, kuma kowa ya koma, kowa akwai ƙungiyar da ya fito da ita, babbar ƙungiyar da ya fito da ita, don a samu kula. Public transport ne, ba za a yi ba doka ba. Su Gombe City sun zo da employer, Gombawa sun zo da union, Ada Gombawa suna wurin NARTO. Saboda amma da aka zo an samu matsala tsakanin union da mutanen Gombawa. Mun yi su koma su zauna tare bisa umarnin da aka samu don maza, suka ce sam su ba su yadda ba. A haka muka kau da kai, muka ce to ku zo ku zauna, amma ka'idan mu ba za mu bari ana sai da fasinja ba, ana biyan fasinja, mutane ana ƙara musu kuɗaɗe, ana ta competition, unnecessary competition ba. A zo a zauna a yi aiki tare. Ku zo ku zauna, ku bi doka da oda, ga yanda za a yi aikin nan tare, kowa ya aikin tare. A tafau Gombawa sun je duk inda kai sun kai mu ƙara. Kwamitin transport na Gombe State Assembly ya zo, mun gaya masa abin da muka ce, ya ce a'a, ya gaya musu magana. Sakataren gwamnatin jihar Gombe ya sa kwamiti a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan masana'antu da special duties. Ya zo, an zauna, an yi review dokokin da muka ɗauka da abin da muka don zaman lafiya da bin doka da oda. Sannan ya yi ya ja musu layi, ya ce ga abin da naku ne, ga abin da ba naku ba. Duk abin da ba naku ba, kamar ni yanzu kawai Gombe Line, sai gan naje na fara amfani da ƙaramar moto. Aka ce a'a, Gombe Line tsaya bus gare gari, Gomba Motors bus aka san ku da shi, kowa ya san su da bus, ku tsaya a wannan layin. RTEAN ƙananan motocin kana ku da su, Gombe City ɓangaren ku su ne suke Gomba, su ne suke bus, ku tsaya wannan layin. Kowa ina kake ɗauka, kowa a ƙasa. Amma a kowane terminal ɗin nan da aka raba, an ce a zauna a aiki tare, kar a yi wannan abu. Mutanen nan duk abin da muka gaya musu ba za su saurare mu ba, ba za su zo wajen mu ba, ba za su bi ba. Sun fi so su yi aiki independently, ana ta kwarauniya. Idan mun zo mun rubuta wasiƙa, akwai wani abu da ake yi a tashar nan, ko Road Safety za zo za a wani taro a zo a ƙara juna sani, ko NDLEA za zo su yi wani lecture, a ce a gaya union su gaya musu a zo a attending wannan lecture din za a samu, ko kuma revenue za su yi wani lecture a samu ƙara, ba za su zo su ba. Duk abin da ka faɗi ba za a zo ba. So mu kuma muna ganin dole mu samu mutanen da shugabannin da za su bi doka da oda domin a samu zaman lafiya a cikin tashar nan. Su shugabancin su a wancan lokacin suna ganin su sun fi ƙarfi, su watakila su sun fi ƙarfin doka da oda, ba za su yi ba. Saboda haka mu kuma ba za mu bari guda ɗaya ya ɓata doka ya zama na ba za mu iya controlling tashar nan ba, saboda babu abun dole in ba za ka bi dokar mu ba. Mun kuma faɗi kuma, tashar nan duka ba wanda ke biyan haya, ba wanda ke biyan haya, babu wanda ke biyan haya. Duk an soke, ba mai biyan haya. Duk inda aka baka wurin lodi ne, abinda kawai ake biya shine revenue a gate, amma ba mu biyan kuɗin haya. So ba mu da wani obligation, ba mu wani agreement da kai na cewa kana biyan mu haya ko kana biyan mu kaza, baka da shi. So haka muna dokoki, mun baka wuri kana sana'an kan, ka fita, revenue zaka bayar a gate. In ba za ka bi dokan mu da za mu saka ba, kana two options: ko kai ka fita in ka ga dama, in ka akwai inda zaka iya yin aiki wanda gwamnati ta barka, sai ka je ka yi, ko kuma ka tsaya a cikin tasha ka bi dokokin mu. In kuma gaba ka dokokin mu ba, sai mu ce ka fita don mu samu doka da oda, mu samu control, mu samu abin da muke so. Wannan shine a rikicin mu. Kuma tun da ba a yi awa 24 ba, wannan karya kake gani da mun haɗaka ne, wannan ya kawo motar shi, wannan ya kawo motar shi, suke wannan abu. Saka da yawan su sun ce su za su yi biyayya wa dokokin tasha. Suna nan yanzu Gombawa Transport sun yi shugabancin su. Yanzu za in ka gangara za ka je ka same su suna aikin su. Awa 24 aka yi moto gashi nan suna ta tashi, suna tafiya Port, suna tafiya Lagos, suna tafiya komi da shugabancin su na Gombawa Transport. Sun yi ƙungiyar su duka direbobi, da mun direbobin su kawo motocin, sun yi direbobi suna yi, kuma mun ba su wuri sun ci gaba da aiki, kuma babu direban da aka hana shi ya zo ya bi sabin shugabancin da suka yi. Za mu
Ma'ana kenan ba gaskiya ba ne masu alakanta wannan batu da siyasa.
To ai ka san a muna lokaci na siyasa wanda in an kawo maka abu sai ka mai da shi don siyasa.
Saboda idan ka ga kawai kayi laifi, za a ɗauki hukunci a kanka, sai ka yi gudu ka je ka mai da shi siyasa. Saboda in ka mai da shi siyasa, don kuma muna jin tsoron ka mai da shi siyasa, shikenan ba za mu yi abin da ya dace ba, sai mu bari a cutar da al'umman jihar Gombe, mu bari mu bar wajen ya lalace, babu doka da oda. Wannan mu ma 'yan siyasan ne ai. Saka tunda mu ma 'yan siyasa ne ai tashan ta zo tana da kyau, kowa ya zo yana sha'awa, ita ma siyasa ne. Ka zo ka shiga mota lafiya, ba duka, ba zagi, ba faɗa, ba cuce ka ba, babu hantara, ai za a ce gwamnatin jihar Gombe ta ƙoƙari. Saboda ai siyasa ne, mu riƙe tashan nan cikin doka da oda, kowa ya zo ji daɗi, sha'awa na ɗaukan hoto, wasu na cewa kamar airport. Mu shine muke jin siyasa, muke jin daɗi.
To daga ƙarshe, wani fata kake da shi da buri kafin wa'adinka ya cika na matsayinka na wannan kake son kamfanin Gombe Line ya kasance?
Fatana da burina shine a samu a Gombe Line ta zamani kamar da muka fara zaman da ita. Gombe Line ɗin da mutum zai shiga mota ya miƙe kafansa, in kayansa da a gwada kayansa, idan kayan shi ya yawa ya yadda, ka gane, ya yadda cewa ya bar kayan shi a ɗauka a cikin motan musamman da muka ajiye don kai kaya, a kai masa washe gari ko kuma da yamma ko washe gari ya zo ɗauki kayansa. A samu Gombe Line ɗin da kamar yadda muka ɗauka ta babu guje-guje, saboda yawan guje-gujen da sa ido da muke yi, mu accident rate ɗinmu is very minimal gaskiya. An san Allah shi ke komi, amma akwai kiyayewa a harkan shi sufuri, muna kiyayewa sosai sosai. Saboda haka accident rate ɗinmu, na ce maka, is very very minimal. Ko an samu mota accident ɗinmu, sai ka samu ko kaɗa ko an yi wani abu kaɗan, is very very minimal. Allah ne ke yi. So muna so mu samu wannan Gombe Line ɗin da akwai safety sosai sosai, wanda accident ɗin ma ya zama zero. Sannan muna so mu sami Gombe Line ɗin da za ta iya biya wa al'ummar jihar Gombe a bukatunsu na harkan sufuri cikin zamani da kuma sauƙi. Wannan shine babban fata.
To a cikin minti ɗaya, me za ka tuna kai alfahari da shi akan wannan kujera taka?
Babban abin da nake jin daɗi shine ganin cewa na zo na samu kamfanin da ke cikin matsala, na fidda shi daga cikin matsala. Na zo na samu kafan sufuri ta jihar Gombe wanda sunanta ya duƙushe, na wani maida ita tauraro wanda ana zuwa ana kwaikwayo da ita. Na zo na samu direbobi da yawa suna zaune, motocin sun ɓaci, ba sa iya fita. Ni kuma na zo na mai da su kan hanya, suna tuƙi, suna kawo iyalansu abinci. Wannan su ne abubuwan da nake jin daɗi a gare shi. Amma Abdulkadir, zuwan mu nan mun zo sabon waje ne. To cikin nasarori shine ka zo a sabon waje ka iya zaunar da wurin ma. In ka kula ofis ɗin mu nan inda muka taso haka, wannan mu ne da kanmu cikin ƙoƙarin mu muka ga muka iya duk inda muke nan mu zo ne muka iya zama da kamfanin nan yanda yake. A nan in ka kula da ofisin 'yan sanda ne kawai. Mu ɗin nan ne hukumar sufuri ta jihar Gombe muka gina wa Nigerian Security and Civil Defense mazaunin su saboda ƙarin security. Yanzu haka mun zo wannan a tsarin wannan da muka zo ba workshop, ga workshop ɗinmu ya kai kashi kusan 70 muna yi. Ta ɓangaren mu nan ma ba masallaci, ga masallacin mu ya kai kashi 90 mu duka mu muke yi. So wannan shi ma iya daga cikin manya-manyan ayyukan da muka yi cikin ƙanƙanin lokaci da muke riƙe da wannan ofis ɗin.